Ƙasar Iran na ci gaba da samun nasara a yaƙin da take gwabza da Amurka da Isra'ila. Yanzu haka ƙasar Saudiya da ƙawayenta suna duba yiwuwar janye hannun jarin da suka yi niyyar zuba a ƙasar Afirka, a ƙasar Amerika. Jama'a, sannan Amurka wani ɓangaren kuma tana zargin cewar Iran ba ita kaɗai take wannan yaƙin ba, tana zargin cewar ƙasar Rasha tana taimaka mata da bayanan sirri. Sannan bugu da ƙari, ƙasar Qatar, ministan harkokin wajen ƙasar Qatar ya ce wannan yaƙi da ake da ƙasar Iran zai durƙusar da tattalin arzikin duniya baki ɗaya. Jama'a, to ai an so an zo gurin da muke so a zo. Abin da muka daɗe muna faɗa, abin da muka daɗe muna cewa, ƙasar Iran fa ba wai kanwan lasa bace ba, ba kuma kanwan jikawa a sha bace. Kanwa ce wacce sai mutum yana ciwon ciki zai sha ta masa magani. Wato al'umma, ko yanzu Allah ya nuna ikonsa. Mutanen da suke ganin cewar su ne masu ƙarfi, Allah ya nuna musu su ba su ne masu ƙarfi ba. Mutanen da suke ganin cewar su ne duniya, Allah ya nuna musu ba su ne duniya ba. Allah ya nuna musu shi ke juya lamura a lokacin da ga dama. Kar ku manta, Isra'ila fa da Amurka wakilan shedan ne a doron ƙasa. Su lissafinsu kawai kowa ya yarda cewar su ne za su iya kare shi, kamar yadda wannan ƙasashen Laraba suka kuskure suka ba su amanna, suke biyan su kuɗi, da sauran ƙasashen duniya suke biyan su kuɗaɗe don su kare su. A ƙarshe yanzu tura ta kai bango, tun daga kan Ukraine ɗin da duk wata ƙasa da take biyan kuɗin tsaro a duniya, yanzu ta gano cewar Amurka bindiga kwalisi. Kun ga nasara, wannan nasarar fa da Iran ta akar da ƙasashen duniya gaba ɗaya ba ƙaramar gagarumar nasara ba ne na cin Amurka da yaƙi. Wannan yana nuna cewar Iran ta ci Amurka da yaƙi. Kuma na yi imani da Allah, idan da Amurka ta riga ta san cewar wannan abin zai faru a wannan yaƙin na Iran, wallahi ba za su fara ba, ba za su fara ba. Kafin a fara yaƙin nan mun sha yin magana cewar akwai yiwuwar idan Amurka ta sake ta kai Iran hari, Iran za ta janyo kwalar rigarta ta gurza fuskar ta ƙasa. Kuma gashi tun a kwana 6 da fara yaƙin nan gashi abin ya faru. Jama'a, ga abin ya faru tun kafin a je ko ina, gashi Amurka sun zo sun shiga kame kame kullum har yanzu. Kuma bai san har yanzu wai Donald Trump har barazana yake, ai Amurka, ai Iran su miƙa wuya, ai su yi surrender, ai su yi waye. Da ta yaya, alaji, ta yaya? Akwai yiwuwar ma fa nan gaba kaɗan, nan gaba kaɗan, Iran idan ta fito da wasu makamanta, wallahi Amurka in an ce ta ƙara lakutar hancin Iran ko wata ƙasar Larabawa ta wannan yankin, wallahi ba ta fara ba. Muna ƙara tabbatar muku, mu mun san irin shirin da Iran suka yi, mun daɗe muna bibiyar irin shirin da Iran suka yi. Muna addu'a Ubangiji Allah ya ba musulunci da musulmai nasara a ko ina suke a duniya, ko da wace irin aƙida ce da su, in dai mutum ya yarda da kalmar la ilaha illallah, ba mai bautar shedan ba ne, muna fatan Allah ya ɗora shi akan kafiran duniya. Wannan shine, Allah ya samu dace.